A cikin lacca mai taken kimiyya a cikin Alkur'ani mai girma, malam ya yi bayanin yadda Turawan yamma ke yin zagon ƙasa, suke makirci, suke fitar da manyan kuɗaɗe domin ɓata Alkur'ani mai girma. Malam ya ba da labarin yadda Isra'ila ta ɗauki nauyin buga wasu Alkur'anai waɗanda aka jirkita aka ɓata, amma duk da haka sai da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya tona musu asiri. Yana suke ɗaukar nauyin malamai daga Egypt da sauran ƙasashen musulmai suke kai su Turai domin gurɓata tunaninsu don su dawo su yaɗa shari a cikin al'umma. Haka zalika ƙoƙarin ɓata ɗabi'un musulmai game da ɗora Turawa 'yan uwansu akan kyawawan halaye, gaskiya, amana da yin abu da gaske domin su kasance sun zama su ke sama, musulmai ke ƙasa, wato reshe ya juye da mujiya. Ba nan ne malam ya kutsa cikin ilimin kimiyya, yana bujiro da abubuwa da yawa da suka shafi bincike na kimiyya, yana alakanta su da Alkur'ani mai girma, game da tabbatar da cewa tun ka haifi uwar mai sabulu barbela take da farinta.
Saboda yadda aka samu mutanen da suka zo daga West suka yi ta ƙoƙarin su karanta Alƙur'ani, su gano kurakurai da yake cikin Alƙur'ani, amma har yau ƙur'anin da ka sani za ka samu shekara 1000 da wani abu shine har yanzu wannan Alƙur'ani. Banda kwanaki Isra'ila ta sa aka rubuta wani Alƙur'ani, aka same shi da wasu kurakurai, an fara watsa shi, alarammomi suka gani suka ce babu ruwayan da ya zo da wannan Alƙur'ani. Suka duba, suka caje shi, suka wurgar da shi. A Masar aka haɗu gaba ɗaya, aka bi gida-gida, aka yi ta bi ana neman duk gidan da suka san akwai wannan kwafi, sai da aka kamo shi aka ƙona shi. To wannan shi yake gwada maka cewa Allah ya yi preserving littafin shi. To wannan littafi na Alkur'ani ko Allah subhanahu wa ta'ala daman ya faɗa, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah ya gadar da wannan littafin, yasa wasu daga cikin mutane Allah ya zaɓe su suka zama su ne custodians wanda suke riƙe wannan Alkur'ani a zuciyarsu. Yadda malam ya faɗa ya ce ba su da Alkur'ani, mu ma ɗin da ya nemo ta muke, amma kowa ya san su ne masu abu. To Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa wasu tana nan, Alkur'anin yana nan a cikin zuciyarsu, wanda hatta wasu sun bayan sun haddace da kira'o'inta da komai, ba wannan ba, wasu har kira'o'i wanda suke shazza ma sun haddace. Saboda in ma ka zo da wani abu su yi tabbas mun san da wannan kira'a, amma shazi ne kira'a. Kamar misali akwai kira'an da ya zo za ka ce ƙul huwallahu alwahid. To in ka zo ka karanta wannan aran zai ce ma eh ta tabbata, amma na dai ga wanda muke yi da su. Zai zauna kuma akwai wani a Gombe ana kiran shi Gwani Baiko, sai da ya rubuta Alkur'ani da hannun shi guda 42. To yanzu wannan in ka ce ka kashe duk mahaddata Alkur'ani, idan yana ɗaki guda nawa kake tsammanin zai fito da shi? To akwai irinsu da yawa wanda kuma idan ka ga tsarin da aka bi na rubuta Alkur'ani a tsangayance, za ka ga a ɗauko tun daga babbaƙu da farfaru, ana nan ana tafiya, ka samu wani yana kallon takarda yana rubutawa yana haddacewa, har ya zo ya haddace, ya zo ya fara satu. Bayan ya gama satu, wani za ka samu satun ma zai iya ma satu guda 10. Bayan ya gama satu ya zo ya karya takarda ya fara sabon rubuta Alkur'ani. To duka wayannan mutane ne wanda suna zaune, su daman antuma alamu bi umuri duniyakum, su kwaramniyarku dama ba su shiga, su ba su a ɗariƙa, ba su a izala, ba su a Tijjaniya, ba su a, su dai ƙur'ani kawai suke bugawa. To sai aka samo mutane, daga cikin mutane aka samo wa'inda su kuma damuwarsu ta yaya za a yi a raba mutane da Alƙur'ani. Idan raba su ba zai yiwu ba, ta yaya za a rage musu son Alƙur'ani? To lokacin da aka fahimci North Africa a musulunci ya yaɗu, kuma an samu musulmai suna da tsarinsu na kotu, suna da tsarinsu na ilimi, suna iya aika saƙonni da rubutu na ajami a aika, aka samu musulmai suna da duk tsarinsu, kuma aka same su da suna da wani littafi wanda shi yake guiding ɗinsu na komai da komai na rayuwa. Sai aka ce to ta yaya za a shigo a raba su da Alkur'ani? Wannan a wajajenmu nan shine lokacin da Western education ya shigo. In ka karanta history of education, zaka ga asali Dama abin da aka zo yi shi yasa kaga da mutanen suka ƙi karɓan boko, sai kaga iyaye su ce a wannan ba za a yi ba, saboda dama an zo a koya wa mutane turanci saboda a iya karanta Bible. So sai aka shigo da Western education, ya zama na kuka ce gashi kuna da wannan ilimin, kuna da alkur'anin ku, kuma kun iya aika sakonnin ku, kuna iya rubutu, kuna iya karatu. Sai aka ce a'a, dole ne ya zama dole a zo a yi colonizing ɗin, ya zama na wannan tsari da kuke bi sai kun bi sabon tsari wanda za a koya muku shi ma baƙin shi na Western education. To daga nan aka shigo da shi, aka gabata yadda za a raba musulmi da alkur'ani, sai aka ce bari a rage muku ƙarfi. Yadda ko aka yi shine wanda zai karanta ma alkur'ani ya haddace alkur'ani, ya zamana ya ma rubuta alkur'ani, a society ba wanda ya damu da shi, ko yar ficika ba a bashi. Kai ko wanda da kai je ka koyi boko, ya zamana har kai graduating a boko, kana da digiri, za a baka gida, za a baka mota, kana da meal ticket ma na cin abinci. So sai zamana wanda suke nan sai suka ga to wannan ba babu komai, shi kuma wannan ga la'ada. Sai aka yi ta fifita wannan, aka yi ta fifitawa. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka shiga jarrabawa. Wasu suna ganin cewa suka haƙura ma gaba ɗaya da al'amarin addini. Bayan sun gama wannan ɗin sai aka zaɓi ‘ya'yan manya-manyan gidaje, sai a zaɓi ɗan gidan babban limamin gari, ɗan gidan babban attajirin gari, ɗan gidan babban malami kaza, sai a tattara su sai a kai su Ingila karatu. Daga sun dawo, wannan ruhin da suke da shi na addini sai ka neme shi babu. Daga nan aka fara cin mutane da yaƙi. Ya zamana cewa in kana ma addini ana ma kallon ba ƙauye. Za ka ga an ce ma ana 21st century kana ta bawa kanka wahala. In kana addini za ka ana akramakallah ya Ustaz. Babu wanda aka rena sai wanda aka ga mene Ustaz. Shi ko daman ustazu bawan Allah, duk al'amarin shi ya bawa Allah ne. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Amma na kuma da wannan yasa aka yi ta karya wa mutane gwiwa, aka yi ta sace wa mutane gwiwa, saboda duk zama da za ka yi ka wuni kana karatu, ka iya duk wani ruwayoyi, ka iya duk wani abu, society ba ta damu da kai ba. Sai ka ga wani tarukuce an kai shi Ingila da ina, ya je ya dawo, an ba shi mota, an ba shi gida, yana nan yana jujjuyawa cikin al'amari, kai kuma an barka cikin wani hali. To da wannan aka fara colonizing tunanin mutanenmu, har ya zamana cewa cikin mutane aka fara samu cikin musulmai waɗanda ma suna gani me yasa za ka ɓata wa kanka lokaci wajen wani azumi, a ce haka kawai ka wuni da yunwa, me ribarsa? Haka kawai ka zauna ka yi ta sallah, haka kawai ka zauna ka yi ta ba da zakka, haka yi ta ƙoƙarin kakkaɓe mutane da addini. To har ya kai lokacin da shi da Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi, kuma Allah ya sa wasu daga cikin mutane ya bar musu wannan Alƙur'ani, ya zamana su ne custodian na Alƙur'ani. To duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala da ke yana da ya san bayin da ya halitta ya sa su suka zo duniyarsa, ya san kuma ya zai yi da su. Mu nan sai zamana a daidai lokacin da mu da hidimar da aka san mu da shi Alkur'ani, sai zamana an fara yi wa Alkur'ani riƙon sakainan kashi ko? So sai zamana su kuma da can inda ake kai mutane tarbiyyan ya ragwabe, sai zamana su kuma sun koyi Alkur'ani fiye da mutanenmu. Lokacin da Shekul Azhar ake ƙoƙarin yin a modernist Islam, liberal Islam, wato musulunci da shi bai kai musulunci mai tsanani ba, wanda sai kaga daman sallah, sai kaga daman waye.
Irin shi suke so. Sai suka zo suka samu malaman musulunci, aka ga ina ne ake haɗuwa dandazon ɗalibai a duniya, sai aka ce jami'an Azhar ne. Sai suka ce to me ya kamata a yi? Shine a ɗauki shugaban Azhar ɗin da sauran shugabannin jami'a, a je a kai su su ga yadda ake rayuwa a Ingila da Germany da sauran wajaje, saboda a sa musu su samu sauƙin wato musulunci. Saboda a lokacin ana ganin an samu duk wani 'yan wanda suka yi gwagwarmaya na musulunci, yawanci daga Egypt ake zuwa ake samun su Ikhwanul Muslimin, yadda an san su ma gwagwarmayan da suka yi. Aka ɗauke su aka tafi da su Amerika da sauran German, suka yi yawo suka dawo. Da ya dawo sai ya ce ya je ƙasar da babu musulmai amma ya ga musulunci. Da ya dawo Cairo ya ce nan kuma ga musulunci amma ba mu ga musulmai ba. Saboda su duk yadda mutum yake za ka same shi da gaskiya da amana, kuma duk abin da zai yi shi da gaske. Shi yasa da suka samu Alkur'ani sai suka ɗauke shi da gaske, suke duba shi, suke karanta. Ka ga mutum tun kafin ya shiga musulunci ya karanta Alkur'ani, ya bi tafsirin shi ma na turanci, tunda an yi tafasir daban-daban na turanci, Ibn Kathir da sauransu. Zai bi zai karanta ma Alkur'ani tun daga Fatiha har Nasi, zai karanta tafsirin ya gano abubuwa daban-daban daban. Sai ka ji mutum ya ce ma ni saboda wannan ayan ya sa na karɓi musulunci, in ba manzon Allah ba, in ba littafin gaskiya ba, ba ta inda za ka samu irin wannan abu. Saboda shi bature da hujja yake amfani, ba da kawai molon kai ba irin yadda muke yi. Kawai da an zo an samu wawayen cikinmu sun zo sun yi hayaniya, an zo an sussuke mu da bayanin shirme, sai ka ga kawai an bi. Amma shi bature ba za ka zo kawai haka kawai ka ce mai ni ba zan yi amfani da hadisi ba, yayi shiru ya barka ba. A'a, hatu burhanakum
in kuntum sadiqin.
Zo mu zauna, kawo naka mu kawo namu, in ka gamsar da ni sai in yi la ilaha illallah. So sai zamana cewa su alƙur'anin suke kallo, suke kallon saƙon. Sai aka samu mutanen da suna karɓan musulunci. Yanzu a Amurka kawai a shekara 4, wani statistics ya nuna wajen mutane miliyan 4 ne da wani abu suka karɓi musulunci.
Allahu akbar.
Saboda sun gane musulunci ba musulmai ba.
Alhamdulillah.
Saboda in don musulmai ne ba za a karɓi musulunci ba. Saboda yanzu in ka duba, hatta in ka ga malami yadda yake hantaran malami, zaka zata yaƙi ake tsakanin kafuri da musulmi. To su kuma gaskiya suke bi. Sai zamana wasu daga cikinsu abubuwan da ya huɗu da wani abu. So da ya kamata a ce littafin nan war haka an samu matsala, ko wani ya zo ya ce abin da aka faɗan nan fa ƙarya ne, ga gaskiyan yanzu. Ko kuma wani ya zo ya ce a'a, ai an samu wani version na wannan littafin. Sai zamana har yanzu ba a samu lokacin da aka samu wani kuskure daga, in fact scientific discoveries ma da ake da sai yanzu suke isowa wajen da Alkur'ani ya ba da labarin shi shekara 1000 da ya wuce. Misali, in ka ɗauki theory da ya yi yawa a duniya shine na Big Bang, wanda Big Bang theory ya tabbatar da akwai lokacin da duniyan da saman da ƙasan duka kana taratkan. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ard kanata ratqan fa fataqnahuma. Allah subhanahu wata'ala ya ce akwai lokacin da daman da sama da ƙasan dukan yana nan a dunkule waje ɗaya. Big Bang, sai discovery na Big Bang ya tabbatar da cewa lallai duniyan da a dunkule take. Abin da ya faru, an samu a heating, ya yi ta yin zafi, ya yi ta yin zafi, sannan sai ya fashe, sai ya watsu ya rabu, sai ya yi ta expanding, universe ɗin yana ta expanding, yana ta buɗewa. Wanda Big Bang yana nashi discovery, Hubble ma ya zo ya ce ya tabbatar akwai Hubble's law, wanda shi ma ya tabbatar ya ce yes, the universe is expanding, duniyan yana buɗawa.
Allah subhanahu wa ta'ala dama ya gaya mana duniyan universe ɗin yana expanding. Sai Hubble sai zo da nashi kuma ya ce eh, tabbas an samo red shift, duniyan yana expanding, in fact the universe is accelerating, haka ya faɗa. Duniyan gudu ma yake yana buɗuwa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara gaya mana, aka ƙara samun bayan Big Bang ɗin sai aka samo quantum crunch. Shi quantum crunch shi kuma ya tabbatar da cewa duniyan za ta yi ta expanding, za ta yi ta buɗewa, amma kuma akwai lokacin da za ta zo ta ƙara komawa ta naɗe. So sai shi ɗan Alkur'ani ya ce to ai duka abin da kuka faɗan nan ba sabo a ciki, Allah ya riga da ya gaya mana. Na Big Bang kai ga hujjan da muke da na Alkur'ani, awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal ard kanata ratqan. Mun gama da Big Bang. Quantum crunch da ya zo ya ce shi ma ai duniyan da sama da ƙasa za ta koma ta haɗu ta matse. Sai aka ce mishi ai dama yawma naqawi samaa ka tayyi sijilli lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'id wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Allah subhanahu wa ta'ala sai su ma aka tsaye da su aka ce ku tsaya, wannan ai mu ma an riga da an ba mu labari. Allah subhanahu wa ta'ala daman kuma aramomi ina take wa inna la musi'un, wa zai ɗauko min farkonta? Yanzu za mu koma tsangayan ma ina take wa inna la musi'un. Na. Na?
والسماء بنيناها بأيد.
Yawwa Aramma za mu fara cin tara ba.
بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Was-samaa banainaha bi'aid wa inna lamusi'un.
لموسعون.
Kun ga expansion na universe. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da duka, da Big Bang da shi Hubble da quantum crunch, duka Allah ya tabbatar mana da su a Alkur'ani, wanda sai yanzu kimiyya ya zo yake tabbatar maka to fa za a samu wannan expansion na universe, kuma za a zo a samu lokacin da zai naɗe. To bayan nan wanda suka karanta cosmology da yawa daga cikinsu sun musulunta saboda irin wa'innan ayoyi. Wasu kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy.
كل شيء حي.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan magana sai suka ce a'a, ya za a yi a cewa duk wani abu da ka sani Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya sa mai yana da ruwa a jikin shi, duk wani abu rayayye. Wasu suka ce kai akwai abubuwan da ma matattu ne amma suna da ruwa a jikinsu. Amma discovery ya tabbatar da babu wani abun da zai rayu ba tare da ruwa a jikin shi ba. Wanda ko tsirrai ne yanzu in ka duba za ka ga cewa a ruwan jikinsu da an daina ruwa za ka samu wasu kuma Allah ya musu bai wanda suna iya tara ruwa a jikinsu. Akwai bishiyoyin da za ka ga da rani da damuna ganyensu za ka ga yana nan ganye ɗanye shatab, wanda za ka samu su kuma suna da trunk inda yake ajiye ruwa. A karatu da muka yi a Suleja mun ba da misalin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, wanda malam ma ya ƙaro mana da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan yana daga cikin discoveries inda shi ma aka yi shi daga baya-baya, wanda suke studying embryology, wanda su ma suka tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala yana halittan ɗan adam da gudan mani lokacin da ya shiga cikin mahaifa, yadda ake samun chromosomes ɗin nan suke haɗuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin idza tumna. To kaga ba wai kawai daga shiga ba ne ake samun namiji ake samun na mace, akwai abin da yake faruwa, systems ne suke aiki, saboda jikin mutum is a complete system, kuma system ne wanda aka yi networking ɗin shi yadda idan abu zai taɓa farcen nan ɗan ƙis sai ka ji duka jikin ya amsa.
To system ɗin mutum is a complete system. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da namiji kowa yana da 46 chromosomes, 23 23. So amma na kuma mace tana da fixed nata wanda XX ne, shi namiji shi yake da nashi XY. To yadda ake samun namiji shine tunda shi namiji nashi XY ne, mace nata XX. Idan Y ɗin namiji a lokacin da mani ya shiga fertilization ɗin, Y ɗin namiji ya haɗu da X ɗin mace, to za ta samu namiji. Idan X ɗin mace ya haɗu da, idan X ɗin namiji a lokacin da ya sa ya haɗu da X ɗin mace, to sai a samu mace. So sai suka ce to bayan wannan gudan mani ya zamo guda an haɗu da wannan XY chromosomes ɗin, yaya halittan yake tafiya, yaya stages ɗin? Su embryology lokacin da aka yi wannan discovery sun fito suna maganan ga halittan, ga yadda yake, ga yadda yake, ana murna. Sai aka ce a ai Qur'ani ya jima da baka labari. Thumma khalaqana an-nutfata 'alaqatan fa khalaqana al-'alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ga process ɗin, amma sai yanzu kimiyya su kuma discoveries ɗinsu yake isowa. Bayan kai musulmi Allah ya riga da ya baka duka irin wannan. Hatta yadda aka kawo, malamai sun kawo yadda ake samun, malamai na geology sun yi magana yadda ake samun tectonic plates, ake samun seismic waves suna vibrating. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ina ayan take, alaramomi wani zai taya ni nemo ta. Wataral jibal tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. In ka duba abun zai baka mamaki, ta yaya za a yi a ce abun da Allah ya sa kai mu muna kallon manya-manyan duwatsun nan, amma na kuma tana nan a dunkule kai a naka tunanin. Tasabuha jamida, tana nan a dunkule. Sai Allah ya ce a'a, wahiya tamurru marra sahab. Mu Allah ya gaya mana ko da discovery ko ba discovery mun yadda. To amma na discovery ya zo ya gwada maka cewa tabbas akwai seismic waves inda yake faruwa. Shi yasa ka ga ma wani sa'in ake samun volcano, sai kaga kawai dutse ya kama da wuta. Wani sai ya ce to yanzu yadda muke ganin katon dutsen nan shekara da shekaru ai yana nan. Ka samu wanda suka karanta geology za su gaya maka shape yana canjawa. Kuma wani sa'in abu ba wai wanda ka gani a saman nan kawai shi ne dutsen ba, a can cikin ƙasa yana da root ɗin shi shi ma, wanda wannan root ɗin kuma zai iya ma tafiya. Me yasa zaka ga wani crack daga farkon anguwa har ƙarshen anguwa, zaka ga akwai crack ɗin ya bi. In ka duba wasu gidaje zaka ga akwai crack tun daga farkon anguwa har ƙarshe. To in wannan vibration ɗin ko waves ɗin ya faru, to zaka samu haka zai ta tafiya. Haka da Allah ya ce wa hiya tamurru marra sahab, ai Allah da ya kira yadda gajimare yake tafiya, su kansu gajimaren layers ne akan layer. Akwai wanda yake tafiya, akwai wanda kuma zaka same shi yana tsaye, akwai wanda kuma idan ya je zai haɗu a waje guda, idan aka yi ruwan sai ya watse. Akwai wanda kuma saboda wani nature na ruwa yake iya watsewa. Yan geography sai su ce maka cumulonimbus cloud. Shi wannan gajimare ne zaka same shi yayi duhu, in aka yi rana sosai yayi evaporating, zaka ga gajimaren yayi duhu, zaka ga ana ta haske, zaka ga da araduwa da walƙiya suna faruwa. Sai aka yi shiru, ya ce auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barq. To kaga Qur'ani kai ya gaya maka wannan cumulonimbus cloud din daman duk yadda geographers suka ba da shi yana faruwa, gashi Alqur'ani ya gaya maka exactly yadda yake faruwa. Zaka same shi yayi duhu, sannan daga baya sai kaga walƙiya ya fara, Sannan sai ka ji ƙaran ya biyo baya. Sai aka ce, to me yasa walƙiyan yake riga tsawon zuwa? Sai aka ce saboda speed of sound, the speed of light is faster than speed of sound. Saboda haske ya fi ƙara gudu, amma duka lokaci ɗaya Allah yake sparking ɗinsu, yake sake su su fito. Amma da ke wannan ya fi sauri, sai zamana haske sai riga isowa, sannan daga baya sai ka ji ƙara radadada. To da ka ji wannan, to cumulonimbus cloud ne shi yake irin wannan. Idan lokacin da aka yi zafi sosai, to za ka ga hadirin yakan zo mai duhu, kuma shine yake zuwa da wannan araduwa da kuma abun nan. Bayan haka, 'yan oceanography, waɗanda su kuma suna studying ruwa ne, me yake faruwa a kan teku, yadda za ka ga saboda halittun da suke cikin ruwa, wasu har yau technology ma ba a san da su ba. Wasu halittun har yau National Discovery suka ce har yau ba a samo 60% in abun da dabbobi da halittun da suke cikin ruwa ba. Iya wanda ya sauwaka ne yanzu, har yanzu ana cikin discovering wasu sabbin halittu.
Allahu akbar.
Saboda thermal imaging baya, akwai iya limit inda haske yake iya shiga a cikin ruwa. In ya wuce wannan depth ɗin, ba zai iya hasko wani abu ba. Saboda a cikin ruwa, teku, akwai barriers daban-daban daban. Shi yasa Allah ya ce marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. A tsakanin duk gunda ka je zaka samu a nan ma akwai barriers na wanda zaka samu akwai wannan dabban a cikin ruwa ba zai iya zuwa wannan wajen ba. Kowanne yana rayuwa ne a iya boundary shi. Yanzu akwai wani a nan in ka kai shi yanzu irin Rasha, sai dai ka ɗauko gawan shi a karmakala saboda sanyi.
Allahu akbar.
Wani kuma yanzu a ce yake rayuwa ma yanzu haka ya cire singlet ya rataya.
Subhanallah.
Saboda mene? Difference na temperature. To haka a cikin ruwa ma akwai dabbobin da wani baya shiga territory wani, saboda shi wannan ko dai issue na salinity ko density, zaka samu cewa ba zai bar shi yayi navigating ba. Sai Allah subhanahu wataala ya gaya mana auka zulumatin fi bahrin lujjin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'duha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha man lam yaj'al Allahu lahu nuran
Lam yakad yaraha. Fama lahu min nur.
Sai yanzu kimiyya yake tabbatar da cewa a cikin ruwa akwai layers ne, layers bayan layer, wanda wannan haske sunlight da rays in yana da limit inda baya iya haskawa, wanda idan ka je wajen yanzu ka fada can cikin ruwa, in ka daga hannunka haka, kai kanka ba za ka ga ɗan uwanka ba. Shi yasa har yanzu wanda suke zuwa diving, akwai iya limit in wajen da suke zuwa, saboda ba a yi technology da zai shiga wannan wajen ba, tsabagen duhun shi. To amma na kai kuma ɗan gari da Allah ya baka Alkur'ani, ta yaya za ka zamo ba gidaje? Ai ko.